A halin yanzu dai ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel, wato wacce aka fi sani da AES, ta shiga zawarcin sabon shugaban ƙasar Senegal, wato Bassirou Faye. Bassirou Faye matashi ne kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya tashi da ƙin jinin ƙasar Faransa a ƙasarsa ta Senegal, wanda yake gwagwarmayar ganin an kori ƙasar Faransa daga cikin ƙasar Senegal. Sannan Bassirou Faye bayan lashe zaɓensa ya kuma naɗa Usman Sonko a matsayin Firaministan ƙasar. Shi ma Firaministan ƙasar ɗan gwagwarmaya ne kuma wanda ya taso da ƙin jinin ƙasar Faransa a ƙasarsa ta Senegal da ma sauran ƙasashenmu da Afirka. Tsabar nuna ƙiyayyar da yake yi a baya ta sa aka yi kutun-kutun tsakanin ƙasar Faransa da kuma shugaban ƙasar, suka kulle shi a gidan yari, lamarin da bai ba shi damar tsayawa takarar shugabancin ƙasar ba kenan. Wanda bayan da Allah ya yi ikonsa Basiru ya zama shugaban ƙasa, ya kirawo Usman Sonko domin su haɗa kai, ya kuma naɗa shi a matsayin firaministan shi, wanda yanzu haka za su tafi da mulkin jagorancin ƙasar a matsayinsu na matasa waɗanda suke son su ga sun kawo sauyi a ƙasarsu da ma Afirka baki ɗaya. Hakan ne ta sa waɗannan shugabanni guda uku, wato shugaban ƙasar Burkina Faso da shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Mali, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen shiga zawarcin wannan shugaban ƙasa, sabon shugaban ƙasa na Senegal, domin ya zo a yi tafiya irin ta kawo canji a Afirka baki ɗaya. Wanda idan Allah ya sa ya shiga cikin wannan ƙungiya ta AES, muna da tabbacin cewa Afirka ta hau kan hanyar canji, kuma da sannu da sannu ragowar ƙasashen Afirka su ma za su sami 'yanci, za kuma su shiga cikin wannan ƙungiya ta AES. Sannan a gefe guda muna fatan zaɓen da za a yi a South Africa ya ba wa Julius Malema nasarar lashe zaɓen ƙasar South Africa, wanda kowa ya san shi ma matashi ne ɗan gwagwarmaya wanda yake ƙin jinin ƙasar Faransa kuma ya kasance ɗan gwagwarmaya mai kishin Afirka. Muna kyautata zaton da zarar an yi zaɓe a ƙasar Afirka ta Kudu ya kuma lashe zaɓe, shi ma ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen shiga wannan ƙungiya mai albarka ta AES. Ƙungiyar AES ƙungiya ce wacce ta taso da ƙarfinta kuma take yunƙurin kawo canji a Afirka baki ɗaya, ba a iya ƙasashensu ba. Kuma wannan ƙungiya sanin kowa ne cewar daga lokacin da ta tsayi da ƙafarta, daga lokacin ɗan Afirka zai sami 'yancin shi kuma zai san waye shi a duniya baki ɗaya. Ƙasashenmu na Afirka suna da ɗimbin arziki wanda ake zuwa daga ƙasashen Turai ake haɗa baki da gurɓatattun 'yan siyasarmu ake kwashewa a kai su ƙasashen Turai, sannan a tsakuro wani abu a bawa gurɓatattun shugabanninmu, su kuma su ci gaba da bautar da mu, suna barin mu a cikin ƙangin wahala. Godiya da jinjina ga waɗannan zakakuran sojoji, wato Ibrahim Traore da kuma shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, sai kuma shugaban ƙasar Mali Assimi Goita, wajen assasa wannan ƙungiya ta AES mai burin kawo canji a Afirka baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka ƙasashenmu na Afirka ya kuma haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.